Ana zargin wata 'yar TikTok mai suna Fati Sele da bankawa gawar saurayinta wuta bayan ta kashe shi a ɗakinta. Aisha Humaira da Rarara na shan suka kan batunsa da Davido. Wani mummunan labari da ya faru a jiya Juma'a a unguwar Ɗanbare shine na batun yadda wani matashi mai suna Ismail Makai ya gama da ajalinsa a ɗakin budurwarsa mai suna Fati Sele, wanda lamarin ya bar ayoyin tambaya da dama. Domin kwatanuwar suka karkata zargi da alhakin mutuwar tasa akan budurwar tasa, wacce 'yan rawar solo ce kuma 'yar TikTok. Dalilin da ya saka wasu suke danganta zargi kai tsaye ga Fati Sele shine ne yadda ta fito tana kururuwa wuta a gidanta da ke Ɗanbare. Inda aka je kai agaji aka samu gawar Ismail ɗin cikin jini, ga kuma wuta ta fara ƙona wani sassa na jikinsa da wani ɓangare na ɗakin. Wanda wasu ke zargin ana so a ƙona ɗakin da gawan ne domin a yi zaton gobara ce, amma hakan bata yiwu ba. Take aka garzaya da shi asibitin Nasarawa da ke Kano don ceto rayuwarsa, inda aka tabbatar da mutuwarsa, wanda kuma aka tabbatar da raunuka a sassa daban-daban na jikinsa. Yanzu haka dai an yi jana'izarsa a unguwarsa da 'yan awaki da ke Kano, inda kuma aka kai shi makwancinsa na gaskiya. Da fatan Allah ya masa rahama. Ita ko Fati Sele, jami'an 'yan sanda na Ɗorayi Babba sun yi carab da ita, inda ake tsare da ita gami da faɗaɗa bincike don gano musabbabin mutuwar matashin a ɗakinta. Kafin faruwa hakan dai Ismail, wanda mai sana'ar sayar da kayan kwalliya ne a Tishama, ya kasance saurayin Fati Sele, wanda a kwanakin baya ma sun samu wani saɓani har suka rabu. Daga bisani kuma a 'yan kwanakin nan suka shirya, wanda kuma ba da jimawa ba hakan ta faru.
Assalamu alaikum. Wannan ita ce Fati Sele wacce ta kashe wannan bawan Allah mai 'ya'ya biyu da mace da tsohon ciki. Allah Ubangiji ya ji kanka maka ya gafarta maka. Ta caccaka mishi wuƙa da ya mutu, ta ga ya mutu asirin ta zuwa ta zuba mishi fetur, ta sa mishi leta, ta kunna, ta babbaka shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kanka, Allah ya gafarta maka bro. Allah ya ji kanka makaki, Allah ya saka maka, Allah ya saka maka.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen duniya baki ɗaya, ina muku gaisuwa da fatan alkhairi. Allah ya sa kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin bala'i muke ciki, mutanen Najeriya? Wani irin masifa muke ciki? Daga kashe rai sai tonawa na asiri shine abin da ya fi kauri a Najeriya a arewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Fati Sele, miya riba ki, me abin ya haifar miki sai nadama da dana sani? Ki kama bawan Allah ki sa a kashe shi, bayan an kashe shi ki sa shi a ɗaki, ki sa mai fetur da ashana ki ƙona sa, wai dan akan yayi waya. Ke da kike macen waje, bayan bawan Allah nan yana da 'ya'ya, bayan 'ya'ya ga mata, kin mai da 'ya'yansa marayu, kin mai da matarsa bazawara. Mai gari ya waya, ke kuma ga kinan zaki kasance a cikin kunci da bacin rai, saboda ko ba a kashe ki ba aka je aka ajiye ki, bala'i da masifa ya same ki. Wannan wani irin bala'i muke ciki? Wani irin bala'i muke ciki? Bawan Allah nan ranar Alhamis ma yana raye. Duk wanda ya fita da daddare dan zagaye cikin unguwa ya ga dan buzu. Kin sa an kashe shi, kin sa mishi fetur kin kona shi. Me kike so? Ba kishi bane, dan da kishi ne sa muku wuta zaki da ke da shi duka ku mutu. Ba kishi bane, akwai lauje a cikin naɗi a cikin kisan da ta yi wa wannan bawan Allah. To muna roƙon hukuma da ta gaggauta bincike a kanta idan ma da sa hannun wani a ciki. Dukka ya Ubangiji Allah ka tona musu asiri. Ubangiji Allah ya shirye mu baki ɗaya. Ya Rabbi samawati, ya zul jalal wal ikram, Allah ka raba mu da kashe rai. Ya Rabbi samawati wal arshi, Allah dan girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idan da kaddara kashe wani ma akan mu, ya Ubangiji ka canza mana ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai kuma Allah ya ji kanka, Allah ya maka rahama, Allah ya ba iyalanka haƙurin rashi.
My baby, my Valentine, yeah. Find out you did making my temperature to rise. If you leave me, I go die. I swear you.
Dangane da dambarwar Rarara da Davido kuwa, Rarara da matarsa Aisha Humaira na ta shan zagi da zambo, musamman yadda alƙalma suke nuna su ne suka yi ba daidai ba, musamman yadda Rarara ya fito ya zagi Davido din da jifansa da kalmomi na zargi, saboda kawai yayi wani abin da wasu suke ganin bajinta yayi wajen nuna wa duniya halin da muke ciki. Inda shi kuma Raran yake ganin hakan kamar tona asirin ƙasa ne da kuma tallata ta'addanci.
Abinda Davido ya mana dabbanci ne. Da Davido da masu irin tunaninsa duk ne aka ce halin dabbobi ne suke yi.
Ya Davido za ka je kana promoting 'yan ansaru, kana promoting 'yan ta'adda? Ya za ka je ka ɗauki sirrin Najeriya, sirrin mu na cikin gida, ka ɗauka kai mana duniya? Me za ku samu? Me za ka samu a wannan? Duk wani content creator wanda zai zama yana irin halin Davido na promoting 'yan ta'adda, wallahi ku ce mai da ƙasar nan baya. Davido ya ɗauki sunan yara wanda ibtila'i ya same su a Oyo, aka sace su. Ya rubuta sunan yaran a jikin tutar Najeriya ko a jikin bajin Najeriya, ya tafi Amurka yana yadawa. To me ya riba shi? Me zai samu a wannan abun? Ko dan dai kawai mai aikata ya mai da abu siyasa, ya mai da tsaro siyasa kenan. Dan kanin ubanka yana takara a cikin mai aikata a cikin Accord, shi kuma Tinubu na mulki a APC, shikenan ya zama laifi. Sai ka ce wai dole yanzu lokacin kamfen ɗin kanin babanka yayi, dole sai ka taimake shi, kuma in zaka taimakai da matsalar tsaro zaka mai aka cewa zaka yi kamfen. Duk ma wani ɗan siyasa da yake kamfen da matsalar tsaro, wallahi mahaukaci ne, dan bai san me ake nufi da wani abun ba.
Sai dai an ce inda baki ya karkata nan miyoyi ke zuba, domin ko jama'a da dama sun ga wutar Rarara kan wannan batu, inda aka dinga nuna goyon baya ga Davidan da aibata Rarara. Sai dai martanin da Davido ya yi masa shi ya ƙara wa maganar tasiri, inda har matarsa sai da ta fito tana murnar saƙon mijinta ya je inda ake so ya je.
Barkanku da kwana, 'ya'yan sarauniyar Ingila, da fatan kun waye gari lafiya. Amincin Allah ya tabbata a gare ku. Masu shirin tafiya lahira da yaren Turanci, ina muku fatan alkhairi. To, duk da dai dama shi mawaƙin Hausa ne, dama can da harshen Hausa yake waƙa. To, bai kuma taɓa cewa yana jin Turanci ba, bai kuma taɓa cewa baya ji ba, amma baya ji ba abun kunya bane. Saboda dama can yaren wasu ne muke arowa muke amfani da shi, duk da dai jin ma yana da amfani a wasu wuraren. Dan zaka iya zuwa wani wajen kuma sai ka ga shi kaɗai ake ji. Idan baka ji ba sa jin naka, sai dai a yi haƙuri da magana, wanda hakan ba laifi bane a addinance, ba laifi bane a al'adance, ba laifi bane a wajen wanda suka san ciwon kansu kuma suke kishin nasu.
Duk wannan abin da kuke gani yana faɗa waƙa da kuke ganin kaman bai damu da al'amarin mutane ba ko me, mutum ne mai mugun tausayi fiye da yadda ba ku tsammani. Kuke fasara waƙar shi a baibai. Kuna fakewa da waƙar "Arewa na godiya, Arewa na godiya" da ya faɗa. "Arewa na godiya" da ya faɗa lokacin, ina jin wasu sun fahimta, waɗanda suka fahimta bai bai kusan yi wa ƙarin bayani. Ya yi magana kan "Arewa na godiya" saboda mukamai da aka raba a gwamnatin shugaba Tinubu lokacin da ya hau, aka rarraba mukamai, aka ba mu 'yan arewa manya-manyan mukamai tun daga matakin vice president, ministan tsaro babba da ƙarami, NSA, deputy senate president da dai mukamai masu ɗan girma da aka ba mutanen arewa. A kansu ne fa ya ce "Arewa na godiya". Ya lissafo ya ce vice president, "Arewa na godiya", ya faɗi wasu mukamai daga ciki. Akan wannan ne yake godiyan, ba akan wani abu ba. Tsadar rayuwar da kuke ciki ko da shi ɗaya ne. Kwanciyar hankalin da kuke ciki ko da shi ɗaya ne. Wasu ma sai sun fi shi samun sauƙi. Saboda yau idan yana taimakawa mutane biyu, kila yanzu ya yana taimakawa mutane 10, saboda babin da aka shiga. Wanda da ba zai iya zuwa ya nema taimako ba, yau zai zo ya nema a wajen shi, kuma in yana da shi dole zai ɗauka yayi. Shi ku gaya min, a haka bai shafe shi ba?
Wannan ya saka aka ƙara ƙaimi wajen zagin Rararan wannan karan har da matar tasa, musamman kalamai da ta yi na kiran masu ciwon Rarara baya jin Turanci da 'ya'yan Queen Elizabeth, inda ake haɗa su ana zagewa gaba ɗaya. Ba su kaɗai ba, hatta Fati Muhammad da Nura Hussein da sauransu da suka fito don tabbatar da maganganun Rararan kan wannan batu, su ma suna samun kasansu, musamman ma Fati Muhammad ɗin da aka ga tana so ta karkata lamarin zuwa na addini.
A a a a, ba mu yaka da ke ba, ba mu yaka da ke ba, a'i, ba mu yaka da ke ba. Wato duk cikin matansa guda huɗu, ke ce shafaffiya da mai yan boko, ta yi NCE. Shine kika iya ruwa kika kafe kyamara, kika sa ring light, kika ɗauko mai, kika sa barbaɗa kumatu, kika tsaya zaki kare mijinki saboda mun masa raddi. Har kina magana wani Turanci ko magana Hausa, to ke wannan yare ne? Ke ba Kanuriya ce ba? Ke ba Kanuriya ce? Kika zo Kano, muka miki riga, muka miki wando, aka aure ki a Kanan. To kun taso daga wasu garuruwa ku zo ku tare mana a nan. Oke, shi na kin samu dama ke ma kika ring light, ke ma za ki raddi. Ai mijinki bai iya Turanci ba, ai ba yaren da za a je kiyama da shi bane. To ai babu yaren da za a je kiyama da shi banda Larabci, kuma dukkanin mu nan ba Larabawa bane. Wai ke wannan yare ne ma shi wacce ke ko kuma Kanuri kike yi? Oke, ke ki samu gogewa, ke ce yan binni, an yawo An yi yawo, an je can, an je can, an je can, an iya tattaunawa da mutane, za a kafe a zo a mana raddi. Mu za ki wa raddi a nan gidanmu nan TikTok? Za ki mana raddi? Na rantse miki da Allah, Aisha Humaira, ba dan darajar wasu mutane da nake gani wanda suke da alaka da ke ba, in na miki wata farkiyar, in kin iya bacci yau ta lankwashi, in kin iya bacci yau ta gurguɗe, in kin iya bacci yau ta markaɗe. Wallahi, wallahi, ba dan darajar wasu mutane ba, wallahi in na miki wani raddin ba za ki iya bacci ba. Ya zo yana tallata azzalumai, mu fito mu raddi, ki zo ki kare shi. Ke da aka ce jikinki gaba ki ɗaya al'aura ne, jikinki ba duka al'aura ne, banda fuskar ki dan hannunki. Shi ne kika sa ruba da kuma tu kika sa ringila, kika ɗauko waya za ki kare mijinki. Na rantse da Allah, kika ƙara irin bidiyon nan sai na miki hawan kawara.
To alhamdulillah, sako ya isa inda aka tura shi.
Sako ya isa, amma a jahilance. A jahilance saƙon ku ya isa. An gode Allah ma da bidan ya fahimci abin da ake nufi, shi yasa ya muku mummunan raddi akai. Sako zuwa wa'anda suke ɗauka ‘ya'yansu su ba ma macen da bata haihu ba. Ai duk macen da bata haihu ba, ɗa bai tsaga cikin jikinta ba, bata san zafin haihuwa ba. To dan an yi wa ɗan wani abu, ai ko a jikinta ba sai dame ta ba, kanta kawai ta sani. Duk macen da bata haihu ba a doron duniya, ɗa bai tsaga cikin jikin macen da aka yi mata CS ma ta san zafin haihuwa, albarkacin ɗa ya zauna a cikin cikinta kuma ta yi laulayi, ta san zafin ɗan mutane. Balatana wacce ɗa ya tsaga cikin jikin ta fito ce ke ku Aisha Humaira, ɗa bai tsaga cikin jiki ba, ba gori muke miki ba, gaskiya muke faɗi, saboda baki haihu ba, shi yasa baki san zafin ƴaƴan mutane ba, ba ki da kishin abin da zai faru da ƴaƴan wasu. To bari ki ji shawara zuwa gare ki, ba goda haihuwa muke miki ba, amma ki san me ke yi, ki zauna a gidan auren ki, ke ma ki zauna ki ɗauki ciki ki haihu kamar yadda mata ke yi, ke ma ki ɗaga ki alfahari da ɗanki. Shine rayuwar auren ƴa mace. Ba ƴa mace ta zauna ba kullum kin zama bindi kina tare da miji, ba ki nan ba ki nan, kin zama ke ga ki nan kamar akuya, kullum kina nanike a jikin namiji. To me amfanin shi? Kagu an gode ma Allah da sauran ƴaƴan matan suka san abin da suke yi, suka zauna suna ta haihuwa abin su, sun san darajar auren, sun san mutuncin auren su, amma ke ko baki san darajar auren ki ba. To bari ki ji, ɗa namiji ba komai ba ne. Tun da Rarara ya ci amanar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ba wanda ba zai iya cin mutuncinsa ba, ya masa butulci haka. To ke ma ki saurara, zai iya miki butulci.
To jama'a, assalamu alaikum al'ummar duniya. Na zo nan yi ɗan tsokaci ne guda uku akan abubuwan da suke faruwa. Na farko, akan rigimar take faruwa tsakanin mai girma shugaban ƙasar mawaƙa Alhaji Dauda Kahutu Rarara da kuma Davido. Na fuskanci mutanenmu na arewacin Najeriya ba su fahimci abin da mai girma sarkin waƙar ƙasar Hausa ya nufa ba. Misali, abubuwan duk da ya riga ya fito yake bayani akan yana yin su ne akan gaskiya. Ko kuma ba ku fahimce shi ba, musamman masu ɗaukar shi da cewa shi jahili ne. Ai sarkin waƙar ƙasar Hausa ya wuce a kira shi jahili. Duk wanda yake da ilimin addinin Musulunci ya wuce a kira shi jahili. Kar ku manta, Davido kafiri ne ƙedari. Ya kamata duk abin da mutane za su yi, ku duba cewar wannan ɗan uwanku ne daga arewa kuma musulmi. Sannan kuma abu na biyu, duk abin da Davido zai ba wai zai yi ne dan yana kishin arewa ba, a'a, yana yi ne dan kankin kansa saboda manufarsa ta siyasa. Shi fa kawunsa, ko in ce kanin ubansa, yana wata jam'iyya ne a takara, to komai zai iya faɗa. Lokacin da ake kashe mana iyaye, ake kashe mana 'ya'ya, ake kashe mana ƙanne, mutane da dama a arewacin Najeriya, Davido bai taɓa fitowa ya ce komai ba, uffa sau ɗaya bai taɓa yin magana ba, kuma yana sane da shi tunda a Najeriya yake. Amma yanzu sai amfani da wannan damar saboda zai je ƙasar America, ya je tafi da wannan riga, sai ya ɗora akan cewa dama ita America kullum ƙudurinta ta zo ta yaƙi ƙasar Najeriya, kuma Najeriya ma musamman arewa musulmai. Sun sha kawo harin haka, Allah bai ba su nasara ba. To yanzu me zai ba shi da me damarsa ko kuma me kudurinsa bare ya je ya bayyana wannan abin? Wannan dalilin ta sa shi kuma mai girma shugaban ƙasar mawaƙa Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya fito ya bayanin akan haka. Sai kuma mutane suke cewa wai a ai kaza kaza, ai jahilci ne. Wallahi ya wuce ku kira shi jahili, dan ba shi ba jahili ba ne, saboda ko duk mutumin da ya iya karanta Alkur'ani mai girma to ya wuce jahili. Tunda yanzu su arnan da suke babu wanda zai fito ya ce maka zai iya karanta Alkur'ani. Sannan magana da kuke yi, kun san muke bani mamakin arewa, in dai aka ce mutum bai iya turanci ba to jahili ne. Shi kuma turanci a kwararo ma ɗaukan shi kake yi. Saboda me yasa? Da kayi karatu da baka yi karatu ba, wallahi zaka iya turanci. Ga sano zai iya, zaka ga yana maka speech, zaka yi tunanin cewa ya shiga aji, ko ɗaya bai shiga ba. Karatun Alkur'ani kuma ya wuce haka, ko ka je Islamiyya ko ka je makaranta allo. Haba yan uwana, kada Wai wani abu na ƙudurin abu ya ce zai sa har ku nuna ƙiyayya ga ɗan uwanku musulmi, wallahi bai kamata ba.
To ai ke Fati Muhammad, to ai ke an riga da an sallame ki. Ke aikin tsufa ai yanzu waki waye ne zai zauna yana magana akan ke? Wai kin zo ki trending ne? Wa zai kula ki, tsohuwar guzuma? Ke wannan matan tun kafin a haife ni kike kwalta, har yanzu ke baki daina kwalta. Ni wallahi na ma ɗauka irin lakin ya aure kina can kin da tsakin kama Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe har yanzu kina nan kina gantali college a titi. Babu jiki kemis. Ki har yanzu dama baki natsu ba. Ke magana ake ta mutanen kirki, ta natsatsu, ba 'yan kwalta ba wanda suka ci tafi, suka ci ogira, suka ci Agege. Ke akwai 'yan iska, 'yan kwalta, 'yan kutuman bura uba daidai da ke a TikTok. Shiga taitayinki. Nan kwanaki yara suka zo suka dinga ce miki tsohuwar karuwa, tsohuwar kilaki, tsohon kaya. Nan kika zo a TikTok har kusan kuka kina kika yi, kina ta yi musu Allah ya san maka tausaya miki, maka dinga baki haƙuri. Ashe dai kusan abin da suka faɗa din haka ne. Ke dole na ma manta da wannan tsohuwar kilakin, ashe dama kina nan. Ke shiga taitayinki. Ba di da ce miki tsohuwar kilaki ba, abin da kwanaki yara suka dinga ce miki ne kika fito kina kuka, dan har kusan kuka kin yi, kika ce sun ce miki tsohuwar kilaki. Ni dai ban shaida ke kilakin bace ko ba kilakin ba, amma dai ki shiga taitayinki fa. I'm telling you, wallahi yan arewa za su ci kaniyar ki daidai gwargwado wallahi. Ke to wannan rigimar ba na ƙananan 'yan iska ba ne ire-iren ki, na manya-manyan ƙwari ne masu ilimi. Ki shiga taitayin ki. Wallahi kalmar Davido ma ya kamata ma ta fita a bakin ki daga ki hau wannan tsohon jakin. Yauwa, ehe, wannan ɗan ƙaramin saƙo ne na ije miki kafin zuwa an jima in yi wanka in yi sallah. Ki jira ni ina da.
Wala idan ni ne Davido sai na maka ki a kotu. Mutum da addininsa ki tashi ki ce masa kafiri? Kafiri fa shine wanda bai da addini, shi kuma Davido a sanin da muka yi masa Christian ne, yana zuwa coci, kin ga ko ba kafiri ba ne shi.
Ku duba cewa wannan ɗan uwanku ne daga arewa kuma musulmi. Sannan kuma abu na biyu.
To mun yadda Rarara ɗan uwanmu ne daga arewa kuma musulmi. Wannan maganar da kike yi ba shi aka tallata mana shekara ta 2023 ba? Me hakan ya haifa mana? Ba Muslim Muslim ticket muka yi ba? Ba ga mana cikin matsalar tsaro ba ta da baibaye mu, an maida yan uwanmu yan gudun hijira, ana bidiyo ana lalata da iyayenmu mata, ƙannenmu, yayyinmu a cikin daji. Ba ku ganin waɗannan videos ɗin ne? Idan mu mun ɗauki Rarara a matsayin ɗan uwanmu, shi ya ɗauke mu a matsayin ɗan uwansa, wanda har yake da damar da zai iya zuwa cikin majalisa ya zauna da shugabannin nan, amma ya kasa gaya musu matsalolin da arewa ke ciki, sai dai ya fake da zancen arewa na godiya. Duk da na ga matar shi ta fito ta yi bidiyo ko da yake cewa arewa na godiya saboda an ɗauki wasu mukamai ne an ba ma 'yan arewa manyan mukamai, shi ya saka ya ce arewa na godiya. To da aka ɗauka aka ba su, me hakan ya haifar ma arewa? Akwai wani abin da ya canza in ban da ƙara dilmiyewar abubuwa ma da muke ciki a halin yanzu? Allah ya wadar.